Barka dai. Alhamdulillah, gida. Wai nawa aka yi fara da wani? 500. Wakilin kuna wanda za a je a diba.
Ga su nan wani haka. Kai, ai kai sa ji kawai ga wanda iri na, iri na, iri na ne. Kuma shi ne ta shi. Ina ci sai ne. Iri na. Wannan kai ne baka samu kujera ba ne?
Ka diba dai, kai yanzu bakin da haka gani aka ba su ga su nan kuɗi na iska. Duk muna gehe. Wallahi la ilaha illa Allah shi.
Ga can.
Ku samu wuri fa nan, nan dai ku samu wuri.
Chairman, change seat. Chairman, koma wannan kujerar sai adjustment haka. Koma, koma, ka koma wannan kujerar.
Testing, one, two.
Shifting, shifting.
Please, da Allah a
A can
gurin inda sautin mu yake, da Allah a kula mana da shi.
Yusuf, Yusuf, condition ne, condition ne. Condition. Babu kujerar ne, babu ta.
Yawwa.
Allah ta wuce kuma.
Duk gayun mu yau kana ga na bata mana gayu.
An kuma ma baka samu alummalum ba.
Wallahi tallahi ake sa na duba na gaba nan ta yaji.
Testing 1, 2, 3. Muna maraba da shigowar mai girma gwamnan Kano na farko, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, da gwamna na biyu, Mahmud Aliyu Shinkafi, da kuma His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Ban Sokoto, da His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Barban ƙasar Hausa sun riga sun shigo wannan wuri. Kuma kamar yadda ake iya gani, mai girma gwamna muke jiran ya shigo a fara wannan taken Najeriya da gudanar da wannan shiri. Kafin su shigo, ina so da Allah waɗanda suke kusa da sautin nan su kula mana kada a samu wata tangarɗa ta wato motsi da abin koyar. Distinguished ladies and the Executive Governor of Zamfara State, a haka nan ne za mu yi national anthem mu fara. Dan tsaya haka nan. Ya tashi.
Step ne faɗuwa zan yi.
National anthem, please. To, thank you. Da Allah a zauna kuma saurara. A zauna kuma don Allah a saurara.
Shahidi, gaskiya nan za ka hana ni aiki. Gaskiya. Saboda hular ƙeya ka kawai
Da Allah waɗanda ke kusa da wayan nan su rufa mana asiri su tashi wurin.
In je yana.
Ah, kafin mu fara, ina so in sanar da cewa wannan shi ɗan lokaci ne kaɗan saboda an riga an fara latti.
Ai step ɗin ya taimaka mini. Ya taimake ni na ya sama.
Sannan 'yan mintotan farko na farko, mai girma gwamna zai cikin jawabin shi zai yi na Turanci kuma zai yi na Hausa. Domin APC ƙasar ce gaba ɗaya, kuma abin da muke yi nan muna son duniya ta san da shi. Don haka muke da Channels TV da NTA Network da TVC da AIT da Arise duka suna wannan wuri. With this, distinguished ladies and gentlemen, I begin. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal, Your Excellency, the Deputy Governor, Mani Malam Aminu Masamar Mudi Matawallen Bukuru, Speaker of the State House of Assembly, Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, Your Excellency, the first civilian governor of Zamfara State, Senator Ahmad Sani Yariman Bakura, Sardaunan Zamfara. Your Excellency, the former governor of Zamfara State, Mahmoud Aliyu Shinkafi, Dallatun Zamfara. Your Excellency, the former governor of Zamfara State and distinguished senator of the Federal Republic, Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto. Your Excellency, the former Governor of Zamfara State and Honorable Minister of Defense, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Barden Ƙasar Hausa. Your Excellencies, former Deputy Governors here present, distinguished senators of the Federal Republic here present, members of the House of Representatives here present, former ministers, members of the State House of Assembly, party chairman, party elders, women leaders and groups, local government council chairman, other critical stakeholders, distinguished personalities, gentlemen of the press, ladies and gentlemen. Distinguished guests, today is a special day for Zamfara State. What is happening in this particular hall is historic, is remarkable, and is something that we live to remember for the rest of our life. It is a moment when the leaders of the state, as we can see them here, willingly, joyfully, and committedly decided to come under this roof, not just for political alignment, distinguished ladies and gentlemen, but for unity of purpose, collective commitment, shared responsibility, mutual trust, because they want to advance the development of Zamfara State and Nigeria as a whole. This decision these key actors will take today will promote understanding, the level of cohesion to sustain and shape the trajectory of Zamfara development across security, infrastructure, human capital development, economic development, which align perfectly well with the renewed hope of His Excellency the President of the Federal Republic of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, with the background of rescue mission of His Excellency Governor Dauda Lawal. With this, ladies and gentlemen, I have the singular honor and privilege to invite Bello Isa Al-Mufti. Are you allowed? Please give us the opening prayer. We have to be very brief.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka saukar mana da rahama a wannan wuri. Ya Allah, yadda muka haɗu a nan a cikin farin ciki, Allah ka haɗa mu da masoyin mu Annabi Muhammadu. Ya Allah, alkhairin da ke cikin wannan haɗuwa Allah ka tabbatar mana da shi. Dukkan sharri da yake ciki Allah ka kare mu da shi. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya da aminci a wannan jiha ta Zamfara. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much. Before we commence this program, distinguished personalities, ladies and gentlemen, I want to give a very quick review of how it will take. His Excellency, after introduction, will present his address in English and Hausa. And we shall listen to our leaders, beginning with His Excellency, the first civilian governor of Zamfara State, Senator Ahmad Sani Yariman Bakura, sitting here with us. Then we listen to His Excellency Mahmoud Aliyu Shinkafi. And we also listen to His Excellency Abdul Aziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto. We now listen to His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun, the Minister of the Federal Republic. And we go for vote of thanks, and then we have a closing prayer.
No, ya faɗi yadda program
Yes. Daga bakin wannan guri, 'yan jarida za su fita, za mu bar iyayenmu nan a tattauna domin samun mana babban alƙiblar da za ta kai mu tudun mun tsira, wato bayan mai girma ya gabatar da jawabinsa. Akwai jawabin maraba da baki wanda shi mai girma outgoing chairman Honorable Tukur Dan Fulani zai gabatar a wannan wurin kafin jawabin mai girma gwamna. Da wannan nake farin cikin gayyatar wato mai Girma Tukur Ɗan Fulani.
Ya zanna kawai.
Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Dauda Lawal, mai girma Zamfara, Alhaji Ahmed Sani Yariman Bakura, shugaban wannan tafiya kuma uba ga wannan duka waɗanda suke a wannan wuri 'yan siyasa jihar Zamfara, mai girma Alhaji Mahmudu Ali Dallatun Shinkafi, tsohon gwamnan jihar Zamfara, mai girma ministan tsaro Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, mai girma jagora Alhaji Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, mai girma deputy gwamnan jihar Zamfara Alhaji Mani Malam Mani Musawu Modi, mai girma Speaker House of Representatives ta ƙasar mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, mai girma Chief of Staff, tsohon deputy gwamna da suke a wannan wuri, sanatoci, yan majalisar tarayya da dukkan sauran lahirin al'ummar jihar Zamfara da suka haɗa wannan wuri, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika wannan rana rana ce mai haske wata haskaka jihar Zamfara, wanda ina ganin ba a taɓa yin taro mai muhimmanci a wannan jihar ta Zamfara ba kamar irin wannan rana. Yau gashi Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, Allah ya kawo shi wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka bisa ga tsarin Ubangiji da addu'o'in da al'ummar jihar Zamfara suke yi na neman samun sauƙi da tsaro a jihar Zamfara. Yau ga Dauda Lawal Dare, ga jagora Abdulaziz Abubakar, ga mai girma ministan tsaro Dr. Bello Matawallen Maradun, ga babanmu Alhaji Ahmed Sani Bakura, ga babanmu Alhaji Mahmud Ali Shinkafi, dukkan sauran jagorori. Muna fata Allah ka dibi wannan taro da muka yi, ka dibi wannan haɗuwa tamu, ka sa musu tunanin da ba su da shi da wanda ba su zo da shi da su da shi domin a samu cikakken zaman lafiya jihar Zamfara. Muna fata zaɓen da aka yi, Ubangiji Allah ka sa wata jam'iyya ko wace iri ce ka taɓa ɗauko ta Zamfara. Muna fata ƙuri'a guda kada a gani wanda ba ta APC cikin jihar Zamfara. Allah ka haɗa kan jihar Zamfara, Allah ka haɗa kan jagoranmu, Allah ka haɗa kan al'ummar jihar Zamfara gaba ki ɗaya. Allah ba mu cikakken nasara, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much. Your Excellency, at this point, permit me to introduce the personalities that are here, at least for this particular cycle. We are talking of critical stakeholders. I will begin with His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal. Your Excellency, please raise up your hand, let them see you. Thank you, Your Excellency. We have the Deputy Governor, Mani Malam Mumuni Masama Mudi. Your Excellency, please let them see you. We have Speaker of Zamfara State House of Assembly, Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki. And we have His Excellency, the first Executive Governor, civilian, Ahmad Sani Yariman Bakura, Sardaunan Zamfara. We have His Excellency, the former Governor of Zamfara State, Mahmoud Aliyu Shinkafi, Dallatun Zamfara. We have His Excellency, the former Governor of Zamfara State and distinguished Senator of the Federal Republic, Senator Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. We have His Excellency, the former Governor of Zamfara State and Honorable Minister of State of Defense, Dr. Bello Muhammad. We also have former deputy governors here present. Let me begin with His Excellency Mukhtar Ahmad Anka, former deputy governor. We have His Excellency Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, Sarkin Malaman Gusau. We have His Excellency Senator Hassan Muhammad Nasiha. We also have distinguished senators here present. May I invite Senator Ikra Aliyu Bilbis, representing Zamfara Central. We have Senator Sahabi Ya'u Kaura. We have members of the House of Representatives here present. Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. We have Honorable Abdul Malik Zubairu Zannan Bungudu. We have Honorable Bello Hassan Shinkafi.
We have Honorable Amin Sani Jaji. We have Honorable Isa Muhammad Anka. We have Honorable Suleiman Abubakar Gumi. We have Honorable Abba Ahmad Sani. And we have Right Honorable Speakers, former speakers, beginning from the first speaker, Right Honorable Mamman Bawa. We have Right Honorable Bature Umaru Sambo. We have Right Honorable Sanusi Garba Rikiji. We have Right Honorable Nasiru Muazu Magarya. And we have party leaders here. We have other critical stakeholders. Honorable Lawal M. Liman Gabdan Kaura. Thank you, Doctor. Honorable Alhaji Lawal Kaura Makaman Kaura. Ambassador Chika Bunu. Ambassador Hussein Moriki. Former Minister Colonel Bala Mande, retired. Senator Tijani Yahaya Kaura. Senator Engia. Please put your hands together for Senator Engia. He is one of us because he looks youthful, so he's one of us.
Tunda baka san sunan ba, sai ka fara.
We have Ambassador Bashir Yuguda, former minister. We have Dr. Jamil Jibo Magayaki. He's also here. I'm very sorry, Doctor, the cameras around have beclouded the vision that I can get your face here. But I know you very well. Much of the state also knows your effort. You are welcome. From the women's side, ladies and gentlemen, because of time factor, permit me to introduce Dr. Lubna Abu sitting here. Please can you rise for recognition? And of course, Hajia Rabi Madawaki that I can see from here. Distinguished guests, there are many critical stakeholders and they are sitting. We have Baba Mai Buhu doesn't need introduction. But if you insist, if you insist, I will introduce Baba Mai Buhu. And let me get out of the trouble of Honorable Sani Shamba. Doctor, please stand up for recognition. Yes, I don't want to fall in trouble. At this point, Your Excellency, please, those that have not been able to introduce, bear with us. We want to consider time factor because we started late. Now, before I invite His Excellency, I want to greet you with the words you know better, especially in a kind of occasion of this nature, by saying, APC! Please, I want to hear you louder. We are leading in the whole nation, so let's speak with confidence. APC! APC! Okay, let me stop there because I'm learning to be a politician, and I believe I have become one today. With this, distinguished ladies and gentlemen, I have the singular honor and privilege to respectfully invite His Excellency, a unifying force, the Executive Governor of Zamfara State, to deliver his speech in English and Hausa. Your Excellency, sir.
Editing zaka, editing zaka.
Farawa ne, farawa ne, DJ Sirajo, DJ gwamna.
Equalizer.
Ga ta can, ga ta can.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. His Excellency, the Deputy Governor of Zamfara State, Malam Mani Malam Mumuni, His Excellency, the former civilian governor, the first in Zamfara, His Excellency Ahmed Sani Yerima. His Excellency, former Governor Mahmoud Aliyu Shinkafi, His Excellency, former Governor and Senator of the Federal Republic, Alhaji Abdulaziz Yari, His Excellency, the former Governor and the current Minister of State for Defense, Dr. Alhaji Bello Matawalle Dodo. Honorable Speaker, Zamfara State House of Assembly, and all the members of Zamfara State House of Assembly, distinguished senators, former deputy governor that are here with us, all the National Assembly members that are here with us, our important dignitaries that are too numerous to mention, my brothers that are all here, let me stand on that protocol. Our former chairman of this great party, Alhaji Dan Fulani, and all the members of our APC, our elder, the chairman and leader of the Elders Committee, Alhaji Salihu Mai Guni. Let me also mention the Secretary to the State Government, the Chief of Staff, Head of Service, all chairmen of our respective local government, all invited guests, distinguished members of press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I begin by expressing gratitude to Almighty Allah for the opportunity to convene this important high-level meeting at this crucial time of our political history in Zamfara State. I warmly welcome all distinguished leaders, elders, and stakeholders of our great party, the All Progressives Congress, APC. Your presence is a reflection of our shared commitment to unity, stability, and accelerated development of our dear state. I wish to convey our appreciation to His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, GCFR, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, for his leadership vision and unwavering commitment to the progress and stability of our party and country. Despite the complexities of modern-day challenges, Mr. President has continued to demonstrate courage and resolve in navigating through by confronting these problems, particularly in the areas of security, economic reforms, as well as national cohesion. His leadership provides a strong foundation upon which subnational administrations like ours are building on to deliver meaningful results to our people. We acknowledge and appreciate the support extended to Zamfara State government by the federal government under his leadership, especially in strengthening security operation, enhancing interagency collaboration, and sustaining national efforts aimed at restoring peace and stability in the Northwest sub-region. Distinguished stakeholders, I use this opportunity to reiterate our collective decision to join the APC was not merely a political decision. It represents a strategic move aimed at enabling our government to sustain the strides we are making in the drive of repositioning Zamfara State. This historic decision has indeed positioned our state to working more closely with the federal government, leveraging on national initiatives and contributing meaningfully to the broader Renewed Hope agenda.
This meeting is timely considering the fact that the period for the commencement of political activities leading up to 2027 general elections is fast approaching. It provides us with the opportunity to consolidate our gains, deepen internal cohesion, and align the political structures with our governance priorities. I wish to sincerely appreciate all your effort for your steadfast support from the period of consultation through the transition process and into our joining the APC. Your commitment has been instrumental in shaping this direction. Fellow leaders and stakeholders, while we may represent different political backgrounds and interests, the rescue mission we lead is a mandate for every citizen of the state. It is not a mandate for any one group, section, or political tendency. It is a mandate to restore hope, rebuild institutions, secure our communities, and give people a government that work for them. As a critical stakeholder in our great party, ladies and gentlemen, let me stress here that our administration remains focused in restoring stability, rebuilding institutions, and delivering development across the key sectors of Zamfara State. Within a relatively short period, we have recorded tremendous progress. These achievements are the direct result of collective effort, discipline, leadership, and shared commitment to the future of our state. Our transition into APC was a deliberate and a well-considered decision aimed at strengthening governance effectiveness, enhancing state federal collaboration, as well as expanding development opportunities, and of course, accelerating service delivery to our good people of Zamfara State. With comes a greater responsibility. We must manage expectation and pursue political interest with maturity, fairness, and strategic discipline. Politics, by its nature, involves negotiation, compromise, and consensus building. As the political space expands, so are desires and aspirations. It is important to understand that, recognizing that while many will seek opportunities, not all expectations can be met and accommodated urgently. So we need to be patient. Leadership is not defined solely by positions. True political relevance lies in service, influence, and meaningful contribution to the development of our dear state. I assure you that fairness, equity, and justice will continue to guide our decisions. We will uphold internal democracy, due process, and transparency in all our engagements. Loyalty to our party must be matched with discipline. We must avoid actions or utterances that create division or weaken our collective resolve and standing. Our focus must remain on governance that delivers real impact. Our people expect improved security, which is key to everything that we do. And I'm also confirming to you that even before we met today, all of us here on this table, especially the former governors, we sat down critically and discussed about the future of Zamfara State as far as security is concerned. And it is something that we will all pursue vigorously until peace and sanity is bring back to Zamfara State, inshallah. It will not be out of place for me to use this gathering of fellow compatriots, distinguished sons and daughters of Zamfara State, to provide a brief account of what our administration has modestly achieved in the last 3 years. As you are aware, security remains the greatest challenge of our time, and there is no compromise as far as security is concerned. It has received the greatest attention. We established the Community Protection Guard, popularly known as Askarawa, as part of effort to strengthen community level security response. This outfit has continued to make heroic sacrifice in protecting our communities.
Working alongside conventional security forces, the Askarawa have contributed to making many parts of this state safer and will continue to do that, inshallah. To strengthen the operation, we have provided over 150 vehicles, 600 motorcycles, and a strategic fleet of armored personnel carriers. It is something that is known to all of us that we procure some of these APCs, and part of the discussion we did just before coming here with all the former governors is to bring more of such vehicles for continuous operation of our security forces in Zamfara State. And inshallah, with this unity, it's not about politics, it's about Zamfara State. And I'm happy we all align and now we are one. So security is paramount. And we should and we will pursue this vigorously until we achieve a relative comfort, inshallah. Therefore, we'll continue to deepen collaboration with federal institutions and security agencies while strengthening our internal coordination mechanism. A united political leadership is essential to sustain the momentum against banditry, kidnapping, and related crimes. Infrastructure is central to the economy we are building for our people. I'm proud to say that we have delivered on the 30-year dream of having a befitting international airport in our state. On 22nd of March 2026, we celebrated the maiden test flight, followed by 15 aircraft landing within 48 hours during a landmark event graced by His Excellency the Vice President and state governors and other eminent personalities. Inshallah, this year's airlift of pilgrims to the Holy Land for Hajj will be flagged off at the Government International Airport. This is a major achievement not only in aviation but also in the broader effort to open up Zamfara State to investment, trade, tourism, and easier movement of people and goods. This is aside the major construction and rehabilitation of roads across all the 42 local government areas. Contract for the construction of three major roads covering more than 400 kilometers were awarded. Gusau Magami Dansadau Road is on top here, while others and two are about to commence and hopefully to be completed before the end of this term, inshallah. In education, we are taking bold and urgent steps to reverse the neglect. On 13th of April 2026, the State Executive Council approved a 120 days rapid intervention action plan to give practical effort to the declaration of state emergency in the education sector. Under the state of emergency on education, we are tackling all necessary steps to address the issues bedeviling the sector. We have established a 20 billion emergency response fund. We are also distributing over 400,000 teaching and learning materials and rehabilitating our basic secondary and tertiary schools across the state. And also, let me still emphasize on this unity. There is now a clear, understood relationship between Zamfara State and the federal government. And all the major actors are around here and here. So there is no excuse. We are all for Zamfara. And inshallah, better things are beginning to happen in Zamfara State. Our objective is clear. The children of Zamfara State must receive education that can compete with the best anywhere in and outside Nigeria. Our commitment to human capital also extends to the comprehensive overhaul of the healthcare system. At the center of this effort is the transformation of Rimin Bakura Specialist Hospital into a true center of excellence. The hospital is now equipped with modern MRI machines, 64 slice CT scanners, and digital X-ray suites. We are about to complete a brand new 200 bed capacity hospital in Talata Mafara. And the long waiting Security Trust Fund. Very soon. Masu Is asking, what have we done in Maradun? We are doing a lot in Maradun. So when completed, it will be the best built public hospital in the whole of Nigeria. That I can assure you, and I'm proud to say. The reference hospital started during the time of Mahmoud Aliyu Shinkafi tenure is also about to be completed. The Mafara Hospital, along with the specialists in Shinkafi, are to serve as tertiary health facilities in the state. Aside equipment, we have ensured 24-hour power supply through dedicated solar infrastructure and recruited consultants to manage critical cases. From the expansion of the Kerima Primary Health Care Center to our Gusau General Hospital in Tsafe and other parts of the state, we are working to ensure that no resident of Zamfara State is denied access to life-saving care. Our attention is gradually shifting to primary health care, which we have done about 70 something, and we'll continue to do that before the end of this year, inshallah. We are renovating and equipping more than 100 PHC across the state, and we will ensure that more are rehabilitated and equipped in the coming month by the grace of Almighty Allah. In agriculture, our administration has done a lot in terms of provision of fertilizers for both rainy and dry seasons, farming, and other farm inputs. I personally went to all the 14 local governments to commence these activities under our 2026 Rescue Budget 2.0 of 546 billion naira. We are supporting 100,000 farmers with modern equipment and high yield seeds. This is not only about food production, it is about livelihood. This is also about production, it is about livelihood, rural stability, security, income generation, and economic dignity of our people. Distinguished ladies and gentlemen, we hold this critical meeting. Let me again emphasize this need for all of us to make deliberate effort to rebuild trust, address grievances, and strengthen unity across all segments of our party. Enduring unity must be built on sincerity, fairness, as well as mutual respect. Politics must end where governance begins. This achievement in security, infrastructure, education, health, agriculture, and revenue improvement are for the benefit of all our people, regardless of political affiliation. I invite you all to reflect and see the progress we are making. The sound of aircraft of our new airport, which will soon be 100% completed, the new structures and equipment in our hospital and rehabilitation of our school and provision of learning kits, as well regularly payment of salaries and allowances to our teachers and workers in general, settlement of outstanding NECO and WAEC fees, as well as regular payment of the examination, the rejuvenation and renewal of civil service and prompt promotion of deserving staff with the introduction of examination and interviews to civil servants aspiring for position of permanent secretaries and the renewed hope. I call on all stakeholders to remain committed, constructive, and focused as we move forward in the new phase. Our duty is to sustain this momentum, deepen unity, and continue to prove that politics can serve the higher purpose of development, peace, and well-being of our people. May Almighty Allah continue to guide our actions, strengthen our unity, and bless Zamfara State and the Federal Republic of Nigeria. I promise to lead our state fairly and justly. Thank you. Jama'a, assalamu alaikum. Zan bi protocol kamar yadda muka yi, dan na san ban fara wannan meeting a lokaci ba, kuma akwai wanda suke so su koma, amma zan yi takaitaccen bayani. Zan fara daga His Excellency former Governor Ahmed Sani Yerima to His Excellency Mahmoud Aliyu Shinkafi, His Excellency Abdulaziz Yari, and His Excellency Bello Matawallen Maradun, the Deputy Governor, Speaker of the State House of Assembly, and all the State Assembly members, members of the National Assembly, Senate, and House of Reps, former Deputy Governors, former Senators, former National Assembly, former State Assembly, stakeholders, Chairman na APC, Secretary Gwamnati, Head of Service, shugaban dattijai na Zamfara State, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, babanmu, shugaba jagora wannan tafiya tamu, da duk manya-manyan baƙi wanda suka halarci wannan wuri, kowa yana da muhimmanci. Assalamu alaikum. Ina fara wannan jawabi da godiya ga musamman ga Allah Maɗaukin Sarki, wanda cikin ikonsa ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan muhimmin taro na masu ruwa da tsaki a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci ga tafiyar siyasa da ci gaban jihar mu, jihar Zamfara State. Ina maraba da shugabanni, dattawa, uwaye da ɗaukacin 'yan jama'ar APC. Kasancewa a wannan wuri shaida ce ta kishin jama'a da kudurin ganin Zamfara ta samu ci gaba mai ɗorewa, insha Allah. A wannan dama ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban ƙasa, mai girma Bola Ahmed Tinubu GCFR, bisa jagoranci mai hangen nesa da ƙoƙari da yake yi wajen gyara tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya a ƙarƙashin Renewed Hope Agenda. Mun shaida yadda gwamnatin tarayya ke ƙoƙari wajen sake gina tubalin ci gaban ƙasa, musamman ta fuskar tattalin arziki, haɗin kai kan ƙasa da kuma tallafa jihohi wajen manufofin ci gaba. Gwamnatin Zamfara na ci gaba da amfana da wannan haɗin gwiwa, musamman a fannin tsaro da sauran shirye-shirye da ke nufin dawo da zaman lafiya a arewa maso yamma a kuma Zamfara. Kamar yadda na bayani a cikin Turanci, makasudin wannan haɗi namu ba wai don siyasa ba ne ba, a'a, mun yi ne don saboda muna da kishin wannan jiha tamu kuma muna son jihar Zamfara da zama masu. Kafin mu shigo wannan wuri, da ni da sauran gwamnoni wanda suka mulki wannan jiha mun zauna, kuma abubuwan da muka tattauna wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya shine maganar tsaro. Alhamdulillahi, yau ga Yarima, ga Mamuda, ga Abdulaziz, ga Dodo. Saboda haka magana haɗin kai ta magana tsaro, duk abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu zai zama tarihi.
Allahu Akbar.
Mun zauna mun tattauna ta wace hanyoyi ne za mu bi don tabbacin cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. Kuma na yi imani da duk kalaman kowa daga cikinsu cewa duk wani haɗin kai da muke tsammani, wanda ma ba ma tsammani, za mu same shi don kawo tsaro a jihar Zamfara, insha Allah. Saboda haka wannan ba wai haɗin siyasa ba ne ba. Ba wai kawai don biyan bukatun mu ba ne, a'a, don saboda al'ummar jihar Zamfara muke wannan abubuwa. Kuma na yi imani Allah zai taimake mu, don Allah ya san zukatan mu kuma da gaske muke tsakanin mu. Cikin abubuwan da muka tattauna shine da gaggawa da ni da su za mu je mu haɗu da shugaban ƙasa, mu zauna mu gaya masa matsalolin. Na farko kenan. Na biyu, bayan mu ɗinnan da ke wannan high table mun zauna mun gana da shugaban ƙasa, za mu ƙara kiran babban meeting wanda zai zo da sarakuna da 'yan siyasa mu da makamantansu, dukan mu haɗu mu je fada shugaban ƙasa mu ƙara gaya mashi kukan mu, insha Allah. Saboda haka abu ne na farin ciki gare mu, ba adawa, an zama ɗaya, kuma duka yanzu al'ummar jihar Zamfara ce ke gaban mu. Alhamdulillah, Allah ya ƙara shiga cikin wannan. Gwamnatin Zamfara na ci gaba da amfana da wannan haɗin gwiwa, musamman a fannin tsaro da sauran shirye-shirye da ke nufin dawo da zaman lafiya a Zamfara da kuma arewa maso yamma. Shigar mu jam'iyyar APC ba kawai sauyin siyasa ba ne, Mataki ne na ƙara kusantar gwamnatin tarayya domin al'ummar jihar Zamfara su samu damar cin gajiyar shirye-shiryen ci gaban ƙasa a cikin sauƙi da inganci, insha Allah. Wannan taro ya zo a lokacin da ya dace domin yana ba mu damar tattaunawa makomar irin ci gaban jihar mu da kuma yadda za mu ci gaba da tafiya tare wajen cimma manufofi da muka saba da za su kawo mana ci gaba a wannan jiha. Ina godiya ga jajircewarku da kuma nuna ƙauna wajen tabbatar da wannan haɗaka da kuma goyon bayan tafiyar gwamnati tun farkonta. Tun da muka kama aiki, mun mayar da hankali wajen gina Zamfara bisa ginshiƙi na zaman lafiya, ci gaba mai ɗorewa da ingantaccen shugabanci da ke mayar da hankali kan rayuwar al'umma. A fannin tsaro, mun ɗauki mataki wanda na yi muku wannan bayani abubuwan da duk za mu yi insha Allah, kuma na yi imani wannan zai kawo mana sauƙi a jihar Zamfara insha Allah. A ɓangaren ilimi akwai abubuwa da muka yi wanda kuma yanzu za mu ɗora bisa abubuwan da muke yi wanda zai ƙara ta a dawo da ci gaba wajen ilimi. Dukkan mu mun san muhimmancin ilimi a wannan jiha. Na yi bayani ta wajen kiwon lafiya irin abubuwan da muke yi da na'urorin zamani da muka kawo a asibitocinmu. Yanzu kamar da ne magana, lokacin da za mu gama asibitin Mafara, ina alfahari cewa ba arewa ba, wallahi duk Najeriya ba za mu asibiti. Nan da an wata ɗaya ko biyu za mu kira ku, kowa zai je za a yi commissioning wannan airport insha Allah. Kuma cikin alhamdulillah, maganar da muke ta ƙara magana kan maganar tsaro, dukan mu mun yi, kowa zai sa aljihun shi kawo kaya da shi kuma a minista na tsaro inda Allah ya kai shi ya tabbatar da cewa duk wasu jami'an tsaro da ya kamata mun same su, an kawo ci gaba a wannan jiha. Kowanne mu muka yi alƙawari. Kuma alhamdulillah, ɗan delay da muka yi na Security Trust Fund da bai launching ba, to za mu yi launching ɗin shi kwanan nan, kuma kowa zai sa hannu cikin aljihun shi kawo kuɗaɗe wanda za a sai kayayyakin aiki da za a yaƙi da wannan 'yan ta'adda insha Allah. Kusan dai wannan su ne makasudan wannan taro namu na wannan rana. Kuma alhamdulillah, duk wani wanda yake ruwa da tsaki yau a jihar Zamfara ga mu nan, tun daga gwamna na farko har gwamna wanda yake kan kujera, tun daga 'yan majalisa wanda suka fara da wanda suke kan kujera, da National Assembly da wanda suka fara da wanda suke kan kujera, ga deputy governors ɗinmu nan duk suna nan, ga speakers ɗinmu suna nan, ga duk wani mai ruwa da tsaki. Saboda haka me ya fi wannan daɗi? Sai mu ce alhamdulillah. Saboda haka muna godiya, muna so kuma a ci gaba da samun addu'a wannan haɗin kai da ya zo, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu, mu yi ma al'umma abin da ya kamata, abin da ya dace, ba don son kai ba. Kuma kamar da muka yi magana, dole sai mun yi haƙuri tsakaninmu. Wannan haɗuwa ce wanda mun yi tsakani da Allah, kuma za mu yi tsakani da Allah. Ni dai na san abin nan, wallahi billahi, tsakani da Allah nake, kuma dan ci gaba, kuma na imani dukkan mu nan muna wannan abu tsakaninmu da Allah. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, mu yi abin da zai amfani wannan jiha tamu insha Allah. Zan dakata don su ma sauran tsoffin gwamnoni za su faɗi abubuwan da ke cikin zuciyarsu don duk al'umma su sani kuma mu shaida.
Okay. Thank you, Your Excellency. According to the program, please, this is the first segment of the program. There is a promise that there will be a communique presentation after this outside. Da wannan muke roƙon 'yan jarida, an fasa, an fasa, to shi ke. Like the
Kun faɗa mai mi zai yi, kun ce ya faɗa mana 'yan jarida, kun faɗa mai. An ce su tsaya. Sai an ce to duk abin da za a yi gaban su za a yi.
To, assalamu alaikum. To, jama'a, kamar yadda aka riga aka saurari jawabi, wani bature yake cewa, "When lions roar, smaller animals catch cold." With this declaration, the criminal elements will begin to leave the state from today, insha Allah. May Allah help us all. Da wannan nake farin cikin gayyatar mai girma, wato gwamnan farar hula na farko, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, domin ya gabatar da jawabinsa.
الله أكبر! الله أكبر! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai girma jagoran wannan ta siyasa, Alhaji Dr. Abdulaziz Abubakar Yari Marafan Sokoto, mai girma ministan tsaro, dodonmu, dodon Zamfara, dodon Najeriya, mai girma ɗan uwana, ƙanina, yanzu kuma uba Zamfara, Dr. Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi, Dallatun Zamfara. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, sanatocinmu, tsohin mataimakin gwamnoni, members na majalisar tarayya, dattijanmu, musamman Alhaji Sani Mai Gugumi, ɗan masanin Bakura Kulili, da duk sauran manyan-manyan mutanen da annan tare da mu, suka da Balamani da sauransu. Kwamishinoni, chairman local government, jama'a da speaker na jihar Zamfara da na majalisar jihar Zamfara, matasa, mata, 'yan jarida, sauran jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, mu ce alhamdulillah. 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 Wannan tahiya mu ƙara gode ma Allah, domin ina tabbata muku, ɗan zaman da mun ka fara kafin a zo wannan taro, abubuwa guda biyu, insha Allah, za su zama tarihi a Zamfara. Na farko, matsalar tsaro, don ita ce ta kai matsala wadda duk Najeriya, ba Najeriya ba, duk duniya ana dibin Zamfara da ita. Na biyu, talaucin da ke akwai, matasa da mata za su yi kwari insha Allah. Bayan ayyukan da gwamna ya lissafa, bayan ayyukan da gwamna ya lissafa waɗanda ya yi da waɗanda za shi, ina tabbata muku, bayan matsalar tsaro, ba wata matsala da za a yaƙi da ita gadan-gadan kamar tallafin da za a wa matasa da mata insha Allah. Mu kuma mun yi alƙawari tsakaninmu da Allah, duk in ya waiwaya, duk inda ya waiwaya zai gan mu, duk inda yake biɗan mu zai same mu. Ba za mu kwanta ba, ba za mu zauna ba.
In Allah yadda, kamar yadda ya faɗa, mun kai ƙarshe, za mu yi tawaga biyu masu ƙarfi da tamu mu biyar wanda za a je a ga shugaban ƙasa mu haɗa mai ga matsalolin da aka gare mu. Sannan kuma zai ƙara tawaga ta biyu wanda za ta ƙunshi mayan-mayan sarakunanmu da 'yan siyasanmu da 'yan majalisar tarayya, wanda za a je a yi shugaban ƙasa mu ƙara kai mai kuka. Ba zaune za mu yi muna kallon shi ba, za mu yi magana kuma za mu bi mu ga an tabbatar da yanzu muna da ministan tsaro. Yau ɗin nan, yau ɗin nan ya fara ba da umarni. Don haka muna da hanya ba ƙarama ba. Insha Allah Allah zai zama tare da mu. Abin da ya rage gare ku, ku ƙara ba da goyon baya da haɗin kai, kuma a ƙara tashi da addu'a, domin ba aikin gwamna ba ne shi kaɗai, duk aikinmu ne. Kowa na da rawar da zai bayar. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yanzu kuma za mu gayyaci mai girma His Excellency Mahmud Aliyu Dallatun Zamfara, former governor of Zamfara, Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم. Saboda lokaci na concurring da protocol ɗina mai gida na Bili mai yi. Alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan haɗi da aka samu wanda ɗan uwanmu gwamnan jihar Zamfara Dr. Lawal Dauda Dare ya dawo wannan jam'iyya ta APC. Mun tabbatar da wannan bisa addu'o'i ne da aka yi da kuma kyakkyawan niyya da aka duba bisa ga abubuwa na ci gaba da mai girma gwamna ya faɗa a cikin speech ɗin da ya ƙare yanzu. Allah sa ka rubuta alheri. Abubuwan da aka ta yi shi ma mai girma Marafan Sokoto Alhaji Abdulaziz Yari, tun daga gwamnan shigo haɗa APC da aka yi, mun yi meeting a Abuja da yawa, mun yi a Talatan Mafara, mun zo Gusau, ya ɗauki rayuka masu yawa da ganin an tabbatar da wannan pushing. Allah ya saka mu da alheri. Mai girma minista Matawalle shi ba ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma Allah da iko ne an yi sama, an yi ƙasa, an yi hagu, an yi dama. Allah cikin iko ne duk kun sani shekaran jiya a ofishin His Excellency Ambassador Bashir Guda an yahe ma juna, an gyara komai. Ko da muke zuwa wannan meeting da mai girma gwamna Dauda Lawal kira, an fito abu guda ake. Saboda haka ina kira ga 'yan jam'iyyar mu, 'yan uwanmu, a rage yawan magana. Mun samu gwamnati, gwamnati mutum ba sai an zaɓe shi ba, ba sai an ba shi mukami ba, ba sai an samu mukami ba. Ya akwai gwamnati, akwai wanda aka zaɓa da wanda aka ba mukami, akwai wanda zai ji daɗin wata fiye da wanda aka zaɓa da wanda ba mukami. Saboda haka irin yawan fitinu da jayayya a rage su. Kuma shi fati a ba shugabannin fati girma, fati sun fati. Dole ne shugaban fati a ba su girma insha Allah. Kana mun yaba da aikin da gwamna Dauda Lawal yi. Na wajen tsaro, Allah ya saka da alheri. Wajen education, wajen ilimi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Wajen kiwon lafiya ya yi ƙoƙari. Duk irin waɗannan abu na jin daɗin jama'a ya yi ƙoƙari. Tun da ya dawo mun san abubuwan da aka yi, aka abin da riba yi, abin da shi mai girma Marafan Sokoto da zai da abin da mutum da yi, an gamsu da ƙoƙarin da ya jihar Zamfara na ci gaba. Al'umma da jiha ta ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma mun zo ne kamar da muka faɗa, Insha Allah zo mu za a ciyar da wannan jiha gaba. Kuma meeting meeting da ake yi, za mu ga a riƙa yawan meeting. Ga ana meeting koyaushe, za a rage kurakurai, za a rage yawan faɗa insha Allah. Saboda haka muna godiya ta yadda muke yi ya ka samu tsaro, tunda abin da duk suka faɗa yanzu, abin da ya faɗa da wanda gwamnati ya faɗa, za a fara insha Allah, za a samu tsaro a jihar Zamfara. Kana idan aka fara, za ka za ta dawo. Noma ba abin da yake ba da kuɗi irin shi. Yanzu fitinar da ke damun yan Zamfara, ƙauyawa ke noma, ba noma ba kiwo, ba inda ake samun kuɗi saboda rashin tsaro, talauci ya yawa. Su kuma 'yan kasuwa a nan cikin gari wanda ake zuwa ana kasuwanci, ana sayan kaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, in ba haɗin da ke zuwa suna saye, sai a cire jari. To su da manoma da 'yan kasuwa duka abu babu. Insha Allah aka samu tsaro, za a samu ci gaba da arziki a jihar Zamfara. Kuma mining da ake yi na ma'adanai da Allah ya mana, ya aka samu tsaron nan, kuna ganin abin da aka yi an ka muna kallon abin da ake shi a gwamna Dauda na mining. Insha Allah in ya dawo, sai dai wata za ta zo ta ci kuɗi a jihar Zamfara insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, muna godiya. Yanzu kuma zan gayyaci mai girma His Excellency Senator Abdulaziz Yari Abubakar Shettiman Mafara, Marafan Sokoto. Muna godiya. Daga baya za ka samu yawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Girma gwamnan jihar Zamfara, shugaban da Lawal Dare, da girma mataimakin gwamna, Malam Mani Malamin Isa Mudi, shugaba uba, gwamna na farko na farar hula, His Excellency Distinguished Senator Ahmad Sani Yariman Bakura, da girma tsohon gwamnan jihar Zamfara na biyu a cikin wannan tsari, Mahmud Aliyu Shinkafi da Lafin Zamfara, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, minista na tsaro, ko shi ne ministan na tsaro mu a nan, Dr. Bello Muhammad Ɗan Madamin Mahara. Masu girma tsofaffin mataimakan gwamnoni da muke da nan, Muktar Ahmad Anka, Ibrahim Wakkala da Hassan Muhammad Nasiha, sanatoci da muke tare da su a nan, ɗan majalisar tarayya, mai girma speaker da 'yan majalisar jiha, sakataren gwamnati, shugaban jam'iyya, tsofaffin ministoci da muke tare da su a nan, Tijjani Yahaya Kaura da kuma Ambassador Bashir Guda, tsofaffin ambassador da muke tare da su a nan, head of service, chief of staff, kwamishinoni, ciyamomi na ƙananan hukumomi, Masu ba da shawara na musamman, samari, mata da duk masu ruwa da tsaki a cikin wannan jam'iyya ta APC, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Duk jawabin da zan yi, shugabanni sun riga sun gabatar, amma ni dai zan ci abu ɗaya kawai, shine a cikin wannan mu'amala mu tsoron Allah. Shi ke mai aiki tsakanin Allah, mu aje nan can, ƙofa ƙofa, ɗaki ɗaki, mu zo ƙofa ɗaya mu tsaya. Kamar yadda ni sha faɗa ma ƙananan hukumomi na shekaran jiya zuwa jiya cewa ba wata minti wannan wanda Allah ya rubuta za ta shiga cikin bakin wani wanda ya shiga bakin wani. Sai dan duk mai imani da haka, babu wani jahilci. Hukunci da Allah ya tabbatar, Allah bai kuskure. Saboda haka, don Allah, inda muka sa gaba kun ji, abinda muke son mu yi kun ji. Ku ji tsoron Allah, ku taimake mu da addu'a mu nasara. Nasarar nan gaba ɗaya ta mu ce, ta ku ce, ta ƙasa ce gaba ɗaya. Babu wani ko gwamna ko shugaban ƙasa wanda ka iya hana wani mutum wanda Allah ya yi kai can ya kai. Allah ya rubuta komi da kamin a san halicci ƙasa da sama da shekara 50,000. Allah ya rubuta abin da za a yi, kuma wallahi ba a kuskure. Saboda haka in mun amana da haka mun huta. In mun ja in ja kuma, wannan hukuncin Ubangiji da ke jaya da shi. Saboda haka, ƴan uwana shugaban wannan jam'iyya, don Allah mu sa tsoron Allah a cikin dukkan al'amuran mu yanzu nan cikin ɗakin nan da abin da za mu yi. Ina godiya, assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Mai jawabi na gaba, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Minister of Defense, Federal Republic of Nigeria.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, mai girma mataimakin gwamna na jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mumuni, mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, mai girma shugabanmu, babanmu, kuma jagoran siyasar jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, mai girma babanmu, Ya Excellency, ka san babana haka ta gehen Abdulaziz. Mai girma jagora Marafan Sokoto Abdulaziz Yari Abubakar, masu girma tsohon mataimakan gwamna da Muktar Ahmad Anka, Malam Ibrahim Wahala, Musa Muhammad Nasiha, masu girma sanatoci na jihar Zamfara, Sanata Ikra Aliyu Bilbis da Sanata Sahabi Ya'u Kaura, masu girma 'yan majalisa Kabiru Mai Palace, Bello Shinkafi, Dr. Sani Jaji, sai Isa Anka, Abdulmalik Zubairu Zanna, sai kuma ɗana Ahmad Sani Junior. Masu girma tsohon ministoci Bashir Yuguda da kuma ana faɗi Sani Jaji. Sani, baka ji na faɗi kawai. Ai Dr. Sani Jaji ne ke. Ba Dr. Sani Abdullahi Shinkafi ce ba, Dr. Sani Jaji. Da kuma tsohon minista Tijjani Yahaya Kaura, kuma tsohon sanata, mai girma tsohon chief of staff ɗina Kanal Bala Mande, da kuma Ambassador Abubakar Hussein Modi, Sanata Ɗan Iya, da kuma dattijo Alhaji Salihu Mai Buhukumi, da kuma tsohon ciyaman a na huɗu Bashir, tsohon ciyaman a Lawal Gabdo Kaura, da dai sauran da ban faɗi sunansu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samari da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Samari masu jiran kan kaya, assalamu alaikum. To, da yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mai girma gwamna, abin da zan ce, ana maka godiya akan wannan tunani da kai na kira mu gabaki ɗaya domin mu zo wajen wannan taro na haɗin kai namu gabaki ɗaya. Wannan tunani da kai ba ƙaramin abu ne ba, abin da za mu ce Allah ya saka mana da. Sannan kuma ina so in tabbatar maka, kamar da muka yi magana a cikin ɗaki duka, insha Allah ba mu da wani ƙuduri yau wanda yau ya wuce Allah ya gwada mana an koma zaɓe da ya koma. Wannan mun ɗauki alkawari tsakaninmu da Allah da kai, kuma duk wanda ke da wani abu aka san haka, to Allah ya sani kuma zai magani shi insha Allah. Saboda haka, mai girma gwamna, wannan jajircewar da kai, ka ci gaba da kira, ana tattaunawa, ana ƙara fahimtar juna. Kuma ku al'ummar jihar Zamfara, ku ci gaba da yi mana addu'a Allah ya cire munafukai daga cikin mu. Duk wanda bai son wannan tafiyar ta ci nasara, Allah ya kawo mana da shi, Allah ya mana maganin shi. Domin kamar yadda kuka gani ga mana duka, duk wanda a Zamfara yana nan wajen duka suna tunanin zaɓe ya yi ko kamata mu taimaka, kamata mu taimaka. Ku kaɗai ya isa ku ce ku kawo mana ƙuri'u mu ci zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen gwamna. Saboda haka abin da ke kira gare ku, don Allah a yi don Allah kuma a ji tsoro. Domin wannan tafiya da kuka gani, tafiya ce wadda idan Allah ya gwada mana Asiwaju yau Dauda ya wuce, to Allah ɗaya san abin da Zamfara za ta zama. Mun biyo hanya, ina gaya ma ADC na tuni ce ku dubi hanyar da aka shi huɗu. Yau har arewa muna da bakin da za mu ci ba musu Bola Tinubu tsakanin da Allah. Ga abubuwan da Dauda ke yi, saboda haka ina kira gare mu don Allah mu taimaka, mu so juna, mu rinƙa yi ma juna fata alheri, mu riƙe juna amana. Wannan shi zai taimake mu kuma shi zai sa Allah da duk abin da muka ɗauka za mu ci nasara a kan shi. Sannan na tabbatar muku kawo maganganu da muka yi na maganar tsaro, kamar yadda Abdulaziz ya faɗa cewa ba abin da ya wuce wannan abun na tsaro. Suna muku albishir da cewa waɗanda suka je Mafara, ina jin mutanen Bakura ne suka je ba ya kira wani muna magana da shi, ina jin mutanen Bakura na magana nan take ya ce ya ba da umarni a samo motoci wanda za a kai wa kowace ƙaramar hukumar mulki na yaki, wanda tuni kuma za a yi insha Allah. Ya biya kuɗaɗen da za a sayi wannan motoci. Bayan wannan, a kan tsaro dai mun kai ƙarshe, in Allah da za a samu nasara. Don haka na ba da umarni za mu yi a da na sojojin ruwa. Girma gwamna magana zai ba za mu kawo sojojin ruwa in Allah da guda 2,000.
Za mu sa su a ruga wanda ake a ciki. Dama babban matsalar tsaro yana bayan ruwa a wajejen su da sauransu. Kuma aka kai wannan sansani a garin Maradun, yana tabbatar muku babu wani abu wanda zai koma shigowa daga wannan bayan ruwa har su addabi al'umma ta Anka da Bukkuyum, domin duk abin da suke za ka sun koma bayan ruwa, saboda can dabbobin suke shan ruwa, nan ke da haki da sauransu. So da Allah taimake mu aka samu sauƙi a bayan ruwa, to duk wata matsala ta tsaro a jihar Zamfara za ta yi sauƙi Allah. Saboda haka ba da daɗewa ba, kamar da mai girma gwamna ya faɗa, jami'an tsaro za su zo su same ka. Jami'an inda za a haɗa su da wanda zai kai su a kuma wannan ruga Allah da za a yi wannan sansani ba da daɗewa ba da Allah. Kuma ga duk wani abu na tsaro, za mu tabbatar da cewa jami'an nan kuna da access da su, kuna iya magana da su a koyaushe. Za mu yi tsari wanda kowace ƙaramar hukumar mulki, sakataren gwamnati ƙarƙashin ofishin shi, za a samu contact wanda shi zai rinka magana da mutane, kuma shi kuma zai rinka magana da jami'an tsaro, domin a tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukumar mulki gwamnati na kallon abin da take yi, gwamnati na iya tura jami'an tsaro a kowane lokaci. Akan wannan nan take yanzu haka in mai Allah ta mun kira duka jami'an tsaro, za mu meeting da su, kuma za mu ba su umarnin da ya dace a ba su yau da
Dodo.
Saboda haka, mai girma gwamna, muna ƙara godiya da jaddada maka goyon bayan mu ga baki ɗan waɗannan shugabanni da ka gani tare da kai, da kuma fatan insha Allah duk wani abu wanda ake gani kure ne, to za a gyara shi insha Allah. Za mu tabbatar da cewa mun baka haɗin kai wanda kowa zai shigo Zamfara cikin aminci kuma ya fita cikin aminci da ta Ubangiji Allah subhanahu. Haka muna godiya gare ku wanda suka zo nesa, Allah ya kai kowa gida lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Thank you very much. Mun saurari jawabi, yanzu abu na gaba shine jawabin bayan taro wanda ake ce ma communique da harshen Turanci. Da an ce za a yi shi a waje, amma kuma nan ɗin zai fi dacewa a yi shi. Kuma wanda zai gabatar da wannan jawabin bayan taro shine His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun.
You can do it like that. SSD.
To shi kenan, jawabin godiya za a fara gabatar da jawabin godiya wanda mai girma Deputy Governor Mani Malam Mummuni Masamar Mudi Matawallen Bukkuyum zai gabatar.
Farfesan siyasa har yau.
Eh? Profesan siyasa.
Farfesan siyasa.
Ina za ya kuma?
Can zai yi jawabi.
Jama'a, assalamu alaikum. Don Allah a yi haƙuri. Uwayen gida na sun nemi in yi tsaye can in yi magana, amma na ce abin ya man nauyi. So sun ban dama in zo da yi tsaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai gidana Dr. Dauda Lawal. Allah ƙara ma lahiya da basira. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara na farko, kuma mai gidana Ahmad Sani Yariman Bakura. Sai mai gidana na biyu, wani nawa na ba ne mai ba da shawara ofishi ne, kuma ni mai leader na gwamna, mai gida Mahmudu Ali Shinkafi. Allah ya ƙara tsare ku. Sai jagora Abdul Aziz Yari, wannan wa ɗan majalisa so biyu, shi ma ne mai chief whip, kuma ni mai Minority kamar in yi da kamfin hukuma gare shi. Sai tsohon abokina, yanzu ya fi ƙarfi na, Dr. Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara ko minista na babban ma'aikata ta tsaro a Najeriya. Speaker na wannan jiha, tsofaffin mataimakan gwamna, 'yan uwana kuma masu gidaje na, bari in ce sanatoci masu ci da suka yi, tsofaffin ministoci da 'yan majalisa tarayya wanda suke yi da kuma suka yi, da 'yan majalisar jihar mu, shugabanninmu gaba ɗaya na wannan ɗaki ƙarƙashin jagorancin Baba Salihu Mai Buhu, tsoho da kai aka zuwa da kai aka dawowa cikin ikon Allah. Jama'a, assalamu alaikum. An mace ne yi godiya, amma kamin yi godiya na roƙo shugabanni na su ban dama in ɗan ce wani abu ga sana'a ga tamu. Wato na kwana da farin ciki, na tashi da farin ciki, sanin menene siyasa. Allah ya taimake ni, to ana Sokoto State ake siyasa da ni ta local level kamin ta zama siyasa ta gaba ɗaya wanda za a zaɓi gwamna da 'yan majalisa da sanatoci. Aka dawo Zamfara, babu gwamnan da bai yi aiki da shi ba a mai matsayin wani mukami. Allah ya ba da wa dama, da haka na san wannan abin gurgudu kuma na san mutanen ka. Da haka ga shugabannin da suka haɗa kai, kowa ya ba tashi gudunmawa a jihar Zamfara, kowa ya ku ƙoƙari suna kishin Zamfara, kuma ga sun ƙara haɗa kai yau ƙarƙashin tutar APC. Allah ya saka muku da alheri, manuhofinku Allah ya cika ta. Kamin cikakken godiya, zai tunatarwa ga irin mu magoya baya. Duk mun ji abin shugabannin da suka ce tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da Allah, kuma ba su buƙatar kowa, ba su buƙatar komi gare mu, suna da komi, Allah ya hore musu komi insha Allah. Na kan ga mai buɗa ne ka zuwa wurin ƙaramin magana ko wata kissa, ba su da wannan buƙata, za ka ba mu tsammanin a samu kasawa gare su insha Allah. Amma kasawa na gare mu irin magoya baya, don dalilin ka bi wata buƙata ko kana wata buƙata ga wani, ya ƙi ma ka kai magana ta ga wani ga ka kusa gare don ya ga laifi dai. Don Allah, don annabin Allah, a bashi. Don Allah, don annabin Allah, ka kusa mu tsaka mai wuya. Sun shirya ka su kuka kuma muna haɗa su da juna. Abin da ya haɗa ka da mutum ya haɗa ka, don Allah gar ka kai suka ta ga ɗaya daga cikinsu. Mun tabbatar su yi mana alƙawari ba za su ɗauka ba insha Allah. Mu ko mu kiyaye. Wannan haɗaka, wannan zama da aka yi, mai gida na Dauda Lawal ya faɗa, ba ta siyasa ba ce kawai, ta zumunci ce a ceto jihar Zamfara. A riƙa jihar Zamfara ta koma daidai da jihohin suka ci gaba. To tuna mun ci haka, mu tsaya mu yi don Allah kamar suke cewa, mu ma mu taimaka musu yi don Allah. Allah ya ba mu iko. Sai ina roƙo ga shugabanni, zamana da ku, na san lokacin da Ahmad Sani Yariman Bakura yana gwamna, abokin shugaban ƙasa ne na yanzu. Komi suna yi tare, ko shawara za ka suna ɗan maganganu da juna ɗan suna mitin na gwamnoni. Kuma nan da nan ya ta Lagos sun haɗu sun ya dawo. Haka nan mai gida Mamuda abokin Kasimu ne, Kasimu ya mataimakin shugaban ƙasa, kuma na san irin da aka ji da shi na dattako. Haka da ka koma mai gida Abdulaziz Yari, idan zan so in ce mi muke ciki a jihar Zamfara, sai in ce mu yi godiya ga Allah da Allah ya kai shi wani matsayi bayan yana sanata, kuma ana rufewa da shi cikin mutum uku a ɗan ce wani abu ciki tare da shugaban ƙasa. Bale gaba ɗaya gwamnan mu Sa cikin gwamnoni 35, wanda sai ka gane ga gwamnan jihar Zamfara. Kuma ga ayyukan shi na nan, ko muna so ko ba mu so, ni kamar wani ci Allah ya taimaka duk gwamnati da an kai tun da Sokoto har Zamfara da ni aka yi ta. Wallahi mu mun san ya kawo canzuka da yawa wanda ya taimaka ma ɗan uwa na da ba su yi ba. Kuma ci gaba ne ga hulɗa, duk abin da muka yi wani zo ya yi sai ka ce alhamdulillah. To da haka da ba su goyon baya, matsayinsu ya isa. Don Allah ga roƙon da nake maku. Ina wanga magana saboda damuwa kuma a bar da jihar Zamfara. Duk shirin da kun kai na yaƙi da ɗan ta'adda, ku taimaka, musamman minista na tsaro. Ministan tsaro, ban san umarni a burtakar da muka yi can da ya gani na yanzu. Amma na san ba abin da bai iya ko yaƙi na ana iya zuwa da shi duka shi ne minista. Kuma ko minista babban ma'aikata wanda aka ji ne ta tsaro. Kuma ɗan jihar Zamfara mai kishi jihar Zamfara. So waɗannan da na faɗa shugabanninmu, don Allah ku taimaka mana. Don Allah ku taimaka mana. Ku yi tsaye kan tsaron a yaƙi ɗan ta'adda, ba irin yaƙan gaba. Ba irin yaƙan gaba ta a sa ma'aikata su tsare hanya sai sun hito. Abin da muke so a yi, ku yi amfani da kuɗinku da girmanku da mutuncinku. Ku ɗauki shugaban ƙasa duk inda daba take ta adalci a yaƙe ta, a wace su, a gama da su. Wallahi, wallahi tallahi, duk ba a wace dabobinsu ba, wasu na da abinci da lalurorin su suka iya shekara guda ba su fito ba, kuma daga ba su koma suna yi. In dai bai saba ma addini ba, na suna tare malamai irin su Abdulaziz Yari kile na iya faɗa mana ayar da ta ce ko a yaƙe su ko a bari. Yes, wannan laifi ne ko ba laifi ba ne? Amma dai ni ina wa ra'ayi a ta yi inda suke a yaƙe su, a wace masu shiri, don a tabbatar da kayan su, kowa a tsare ta yi shi an ƙarshen wannan yaƙin zamu da su. Allah ba ku iko. Ƙarshen magana ta kame ne godiya. Ku yi hankuri, dama ni samu.
Ya China.
Shugabanninmu, kun yi alƙawari na gabanmu, kuma mun tabbatar da kuma su alƙawari kuke, amma ba mu barin ku haka nan sai mun ce kuwa Allah da nabin Allah ku bar da ɗiya ku juna ba. Duk Allah ya sa kuna Abuja kuna da abun yi. To ko da irin mutanen da aka yi na manya na tsakiyar dare ranar Asabar ko Lahadi, ku zanka yi don Allah kuna tunatar da juna, kuma wani abin da ya gito sabo a magance shi. Na tabbatar irin wani ke tare da kuce da su Tijjani Odi, kwamanda ina wanda ya koya mana yadda aka yi local government da sauransu, suna tare da ku. Allah ya ba ku nasara. Da wanda nake cewa a madadin mai gida na Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, gwamna mai kishin Zamfara, ina miƙa godiyarmu ga Allah da ya ba mu ikon samun wannan dama ta haɗuwa irin haka, ta ma wuce ta siyasa, ta zama ta zumunci don mu ceci jihar Zamfara. Dukkan wanda ya zo wannan taro daga bakin shugabanninmu da waɗanda ana yi irina da matanmu, Allah ya saka mu kowa da alheri. Amma Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma wannan damar da muka samu, Allah ya riƙe mana ita, a yi koyi da jihar Zamfara ta hanyar su a ga cewa tsaro ya tabbata, kamar mai gida Ahmad Sani Yarima ya ce arziki ya ƙara tabbata, mu samu walwala. Allah ya ci gaba da riƙa mun da dukkan lamuran mu da kare mutuncin mu. Na gode, na gode a madadin mai gida Dr. Dauda Lawal.
Ba cikin program.
Wajen ma dai 'yan turoyi ba su waje. Ihun suna hayaniya ba.
Testing.
Sorry for the interruption.
Salamu alaikum. Akwai sanarwar da zan faɗa kafin a karanta communique. Shugaban wato kwamitin ciyamoma na local government sun yi alkawari za su sai ma shi mai girma gwamna Dauda Lawal form na takara, suka ce a faɗa a nan wurin. Ƙarƙashin Honorable Kwangwami, thank you very much. Da wannan kuma za mu saurari shi wannan jawabin bayan taro daga mai girma His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa, ministan tsaron Najeriya. Da Allah sai a saurara da kyau. Waɗanda ke wulkewa nan, da Allah su bari don ana recording.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Well, MC, I think we really appreciate what the Committee of Local Government Chairman has said, but I think it is my responsibility to purchase the form for Governor.
Mai girma gwamna, tsohon gwamna kuma minista suna kokowar sai ma mai girma gwamna form. Don haka ya ce shi zai sai form din kuma case closed. Shi ya kuma wata shekara ku sai min ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, all protocol is duly observed. Please listen.
Ana jin ka.
I am reading the communique of these sittings. Preamble. All Progressive Congress, APC, Zamfara State, Convened a high level
Baba, an hito. Sarkin yaƙi, a ba baba wuri.
On Saturday, 25th April 2026, at Government House, Gusau, Zamfara State. The meeting brought together political party leaders, elected officials, elders, youth, and women representatives, as well as key stakeholders across the 14 local government area of Zamfara State. The meeting provided a strategic platform for extensive deliberation on party unity, governance alignment, security imperative, and preparation for forthcoming party activities and the 2027 general election. At the completion of deliberation, the following resolution were unanimously adopted. One, total and unconditional support for party leadership. The meeting affirmed its total, unified, and unconditional loyalty to the leadership of the party in Zamfara State under His Excellency, the Governor, Dr. Dauda Lawal. Stakeholders resolved to consolidate internal cohesion, strengthen party structure, and ensure discipline at all levels in order to guarantee effective coordination, stability, and sustained progress within our party APC. Endorsement of national and state leadership. The stakeholders formally endorsed the leadership and affirmed directions of His Excellency Bola Ahmed Tinubu, GCFR, President and the Commander-in-Chief of Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, as well as His Excellency Dr. Dauda Lawal as Governor of Zamfara State from 2027, inshallah. In a clear demonstration of unity, confidence, and strategic alignment, the meeting further resolved that the people of Zamfara State, in conjunction with the entire APC structure in the state, unequivocally supports The election of President Bola Ahmed Tinubu in the forthcoming general election and our governor of Zamfara State, Dauda Lawal. This is my resolve. Similarly, stakeholders unanimously endorsed and declared total support for the election of His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare as Governor of Zamfara State in the 2027. In recognition of his leadership, ongoing reforms, and the commitment to security stabilization, economic recovery, and sustainable development. This collective endorsement reflects a shared resolve to consolidate ongoing gains, ensure continuity of governance, and strengthen the deepening of democratic dividends at both national and subnational level. The meeting also resolved to work collectively and diligently towards the successful conduct of forthcoming party congresses and primary elections. Stakeholders emphasized that all processes must be peaceful, transparent, inclusive, and conducted in strict compliance with the party constitution and established guidelines. Stakeholders also pledged to intensify grassroots mobilization across all wards and local government areas to further strengthen the APC presence at all levels. Members were charged to work both individually and collectively toward ensuring the party overwhelming success in all future electoral contests, particularly the 2027 general election. The meeting also expressed strong support for the Renewed Hope agenda of the federal government and resolved to align state level policies, programs, and political messaging to reinforce its objective of economic revitalization, social inclusion, and national security. Recognizing the prevailing security challenges, particularly banditry and related criminal activities, stakeholders resolved as follows. Follow support the effort of security agencies operating within the state, strengthen collaboration between community and security institutions, promotion intelligence sharing and civil responsibility as part of a whole of society approach to restoring peace and stability across the state. Ladies and gentlemen, the meeting also emphasized the imperative of unity within the party and called on all members to eschew divisive tendencies. Mechanisms for conflict resolutions and stakeholders engagement at all levels are to be reinforced in order to sustain harmony, discipline, and cohesion within our party system. May Allah help us, and may Allah guide all of us. Thank you very much.